Wannan tashar Voice of Sadi ce. Kamar kullum, yau ma ina ɗauke da wani daddaɗan labari kamar haka.
Uwar 'yan TikTok. A cikin garin Kaduna mai yawan jama'a, akwai wata mata mai suna Sa'adatu. Sa'adatu ta kasance babbar mace hamshaƙiya a shafukan sada zumunta, sananniya ta kan layi, kyakkyawa wadda hankalinta gabaki ɗaya ya duƙufa a wajen yin TikTok. Takan yi bidiyoyi kala-kala da ɗora zafafan hotunanta a wannan kafa ta TikTok. Kowace rana wayarta ita ce abokiyar zamanta mafi kusanci da ita. Yin rikodin, aika zafafan hotuna da waƙoƙinta na raye-raye kullum su ne sababbin abubuwan da take yi a wayarta. Amma yayin da duniya ke ganinta a matsayin mace mai ƙwazo da farin ciki, na kusa da ita ne kaɗai suka san gaskiya. Mijinta Musa ya yi ƙoƙari ya yi mata magana sau da yawa. "Sa'adatu, kin fi zamanki da waya koyaushe fiye da mu, ba kya yin girki, sannan ba kya kula da ɗanmu Fahad. Shin kina ganin hakan daidai ne a zamantakewarmu?" Sa'adatu ta ce, "Wallahi Musa, hakan shi ne mafi daidai. Social media da kake gani ita ce sana'ata a yanzu. Nan ba da jimawa ba zan fara tara manyan kuɗaɗe." Ita kanta ba ta san cewa shaƙuwarta da waya ta ɗauke mata dukkanin hankali kuma ta lalata rayuwarta ta zahiri ba. Da farko ta ɗauka abun ba shi da wani lahani a tare da ita. Za ta kwashe sa'o'i da yawa tana gyaran bidiyoyi domin ɗorawa a TikTok. Dukkanin wani labarin rayuwarta babu wanda ba ta zayyana shi a wannan kafa ba. Amma ba da daɗewa ba ƙofofin watsa labarai suka mallaki kowane motsi nata. Ta daina dafa wa mijinta abinci, sai dai ya je ya yo oda ya ci. Ta yi banza da yaronta, ta bar wa nani dukkanin rainonsa. Ta raba kanta da mutanen kirki waɗanda suke son ta da gaskiya. Ta tattara mu'amalarta da dukkanin mutanen da ke bibiyarta a TikTok. Rayuwarta ta kasance abin gujewa a kan TikTok. Ita ce Sarauniya Sa'adatu, amma a zahiri ta rasa ƙimarta. Wata rana sai ta yi rigima mai zafi da Musa, inda ya ce, "Sa'adatu, ba kya kallo na akan kowane al'amari. Idan na yi magana ki yi min ƙorafi. Kina kallon wayar nan koyaushe ita ce." Rayuwarta ta kasance abin burgewa a kan TikTok. Ita ce Sarauniya Sa'adatu, amma a zahiri ta rasa ƙimarta. Wata rana sai ta yi rigima mai zafi da Musa. Ya ce, "Sa'adatu, ba kya kallo na a matsayin miji. Wayarki ta fi muhimmanci a wajenki. Wannan wace irin rayuwa ce kike yi?" Musa ya faɗa cikin ƙaraji da ɓacin rai. Sa'adatu ta ce, "Ba za ka gane ba Musa, kishi kawai kake yi da hassada akan abin da nake yi. Ya kamata ka kwantar da hankalinka domin mu ci arziki mu bar shi a mazauninsa. Wannan abin da nake yi, ina yi ne gaba ɗaya don mu." Wata rana mai ban tsoro, Sa'adatu ta yanke shawarar yin fim ɗin ƙalubale a TikTok. Wata rana mai ban tsoro, Sa'adatu ta yanke shawarar yin fim ɗin ƙalubale a TikTok. Tana tsaye a swimming pool ɗin da ke cikin gidanta, sanye da wata atamfa mai kyan gaske, inda ta tsara kwalliya sosai a fuskarta. Ta fara yin raye-raye kamar yadda ta saba. Ɗanta Fahad yana wasa a kusa da ita. Nani ta je ɗauko wani abu daga cikin gida. Musa kuwa yana gurin aiki. Tana ta rawa tana murguɗe-murguɗe yayin da ta tasa wayar a gaba domin ɗaukar bidiyonta. Hankalinta gaba ɗaya yana kan abin da take yi, domin ko bata ga ma Fahad sanda ya zo inda take ba. Cikin sanyin jiki yake tafiya har ya zo ya faɗa cikin wannan ruwa ba tare da ta ankara ba. Ku ci gaba da danna mun subscribe da alamar ƙararrawa a Voice of Sadi domin samun daɗaɗɗen labarai na da zarar na ɗora, domin shi ke ƙara min ƙwarin gwiwa wajen sako muku daɗaɗɗen labarai da tatsuniyoyi. Na gode. Sai da ta gama bidiyon ta sosai ta juya, kawai sai ta tarar da yaronta a cikin ruwa. Wani irin kururuwa ta yi mai ɗauke da jiniya, ta faɗa cikin ruwan da sauri tana ƙwallawa Fahad kira. Ta jawo shi tana kururuwan neman taimako. Mai gadin da ke bakin gate ya shigo da sauri. Nani ita ma ta biyo bayan shi. Lokacin da suka yi CPR da ƙyar Fahad yake numfashi. Suka garzaya da shi asibiti. Motarta ta kasance mafi tsada a wannan gida, don haka a ciki suka tafi.
Nadama ta fara mamaye zuciyarta saboda tunanin za ta iya rasa ɗanta. "Me yasa bana jin magana?" Ta yi wa kanta tambayar. A asibiti, likitoci sun yi fama sosai don ceto shi. Da rahamar Allah suka samu ya farfaɗo. Ranar nan ita ce ta canza komai. Musa ya fusata sosai da farko, amma da ya ga ɗansu yana raye sai ya sassauta. Sa'adatu kuwa ta kasa kallon kanta a madubi. Ta goge duk wasu shafuka na social media da take. Dukkanin wasu shahararrun abubuwanta da ta ɗora masu mahimmanci gaba ɗaya ta goge, inda take ganin a yanzu ba su da wani mahimmanci a cikin rayuwarta. Tun daga wannan rana ta zama uwa mai sadaukarwa. Ta zauna da Fahad da mijinta lafiya, ta ba su dukkanin kulawar da suke buƙata a matsayinta na matar gida. Mutane suna yawan tambayar ta dalilin da ya sa ta ɓace daga TikTok. Amsa ɗaya kawai take ba su: "Na shagaltu da neman duniya har na kusa rasa yarona. Babu wani yanayi ko kuma abu mafi shahara da muhimmanci a gare ni sama da su." Don haka ta samu kwanciyar hankali da fahimtar juna tsakaninta da mijinta da kuma kyakkyawar alaƙa da ɗanta da sauran danginta da ta banzatar. Tun daga nan rayuwarsu ta sauya. Masu kallo da sauraro, akwai tarin bidiyoyi na waɗanda ba ku kalla ba. Ga masu buƙata sai su je ƙasan wannan bidiyo su danna domin su kalla. Sannan akwai Telegram link ɗina a ƙasan description. Shi ma idan kuka je, duk mai buƙatar labarai na da tatsuniyoyi na to ya shiga ya danna, insha Allahu zai same su cikin aminci, masu dogon zango da gajeren zango. Sai dai ku ci gaba da danna min subscribe domin samun daɗaɗɗen labarai na. Sai dai ku ci gaba da danna min subscribe da alamar ƙararrawa da liking da kuma comment, domin shi yake bani ƙwarin gwiwa nake kawo muku daɗaɗɗen labarai na da daɗaɗɗen tatsuniyoyi na har ku same su da zarar na ɗora.
A cikin daji mai duhu mun fara tafiya, gizo da kowa ne suna shan kabari. Kan wata ce ka ji labari mai nuni. A Voice of Sadi, za ka ji muryar duniya. Manya da yara duk sun hallara. Zaman tatsuniyar Hausa ba mai bata sha'awa. Jimawa tana da daɗi, tun duniyar baka fita. A Voice of Sadi, ka sani na zuba fa'ida. Mun tashi ga gaskiya, tatsuniyar mu tana jiji. Muryar Sadi ta yi rawa a duk inda ka ba jibi. Kada ka kauce wa gaskiya, mu'ujiza ne cikin barci. Muryar Sadi ta fito fili, na kula dukan dangi. Gulba na zuma, labarai na tashi. Wani ya ce, na shiga duniya.